Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun sanar da ficewar ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ECOWAS. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya umarci a biya ma'aikata da 'yan fansho albashin watan Disamba domin shagulgulan bikin sabuwar shekara. Ma'aikatar lafiya ta tarayya ta bayyana mummunar yunwa da rashin kula da lafiya yadda ya kamata a matsayin manyan dalilan yaduwar cutar tamowa a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yammacin ƙasar nan. Ga kuma cikakkun labaran. Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun amince da ficewar ƙasashen yankin Sahel, wato ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, daga cikin ƙungiyar. Hakan yana nufin daga ranar 29 ga watan Janairu na shekara mai kamawa ta 2025 ƙasashen uku za su daina zama mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Sanarwar bayan taron koli da shugabannin ƙungiyar suka fitar, wadda shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Umar Touray ya karanta, jagororin ƙasashen na ECOWAS sun ce suna mutunta wannan matsaya da ƙasashen uku suka ɗauka ta raba gari da ECOWAS ɗin. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya umarci a biya ma'aikata da 'yan fansho albashin watan Disamba domin su samu sauƙin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara cikin kwanciyar hankali. Sanarwar ta fito daga kakakin gwamnan Dauda Iliya, wanda ya fitar da bayanin ga manema labarai a birnin Maiduguri. A cewar Iliya, wannan mataki na nufin baiwa ma'aikata da 'yan fansho damar samun walwala da isassun kuɗi domin shirya bukukuwansu ba tare da wata damuwa ba. Ma'aikatar lafiya ta tarayya ta bayyana cewar mummunar yunwa da rashin kula da lafiya yadda ya kamata su ne suke a matsayin manyan dalilan yaduwar cutar tamowa a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yammacin ƙasar nan. Daraktan sashen kula da abinci mai gina jiki a ma'aikatar, Ladidi Bako a Yagbisi, ita ce ta bayyana hakan, inda ta ce rashin nagartaccen ruwan sha mai tsafta da rashin samun lafiyayyen abinci da rashin tsaftar muhalli da rashin wadataccen abinci suna taka muhimmiyar rawa wajen yawartar cutar tamowa a yankunan. Ladidi ta sanar da hakan a taron ƙungiyar 'yan jarida masu bayar da rahoto kan kiwon lafiya karo na takwas wanda aka gudanar a birnin tarayyar Abuja. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta karɓi wasikar neman amincewa domin tabbatar da wakilan hukumar zakka da hubusi daga ofishin mataimakin gwamna Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo. Shugaban majalisar Alhaji Jibril Ismaila Falgore shine ya karanta wasikar a yayin zaman majalisar na yau Litinin. Majalisar ta umarci wakilan da za a naɗa a hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano su bayyana a gabanta a ranar Laraba 18 ga wannan wata domin tantance su.